To jama'a, kamar da na faɗa muku, wannan shirin tana za ta ba da wato ainihin wuta sosai, domin kuwa maudu'i ne wanda yake zai ɗauki hankalin mutane, ba ɗaukan hankali kawai ba, zai tunatar da mutane. A yau ina tare da har yanzu baƙi saffan matasa wanda na sani cewa suna tafiya fira kuma suna ba da toshi. Zan so na fara da from my extended left. Baƙonmu, za ka iya gabatarwa da kanka kafin mu zo wurin ladies first.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da farko sunana Bilal Musa Ahmad, amma an fi sani na da Billy Mota. Ni student ne, na gama jami'a shekara da ya gabata, kuma ina sana'o'i da yawa gaskiya.
To.
Ɗan buge-buge ne kawai.
Okay, that's very interesting.
Ina waƙa, ina content, ina ƙwallo, sai kuma aikin local government.
Okay, zan so na koma kuma ga the only lady in the house. Bakon, let me start. Anya kina jin Hausa sosai?
Well, I don't understand Hausa that much.
Okay.
Yes, but I'm learning.
Okay.
So I'm part of the community.
Kina Kina koyo kina.
Yes, ina koyo.
Okay, kina koyo kina taƙaice.
Yes.
Okay, to za mu so ki gabatar mana da kanki. What is your name? And what do you do for a living?
Yeah, my name is Mercy Ruben Usman, known as the Young Writer. Yes, check me out. I'm the Young Writer on TikTok, on YouTube, and also on Instagram. Yes, Young Writer. I'm an inspirational writer. I wrote books. Literally, I love stories. Yes, that's what inspired me into writing, and I build myself in different aspects. I'm a student at Taraba State University.
Great.
Yes, a mass communication student. Yes, a future journalist in making.
Wow, that's interesting.
Yeah, that's what I actually am doing now. I'm a student. So I think my handwork is I cook. Yes, I love cooking.
All right.
Because they say way to a man had his three stomach.
Oh, that's interesting.
So I love cooking.
Okay.
Yeah, I love to
You're most welcome. All right. Kun ji dai daga bakin wato Mercy, wacce ta ce ba ta jin Hausa sosai. Dama gabatarwa muna ne a ƙasar Hausa, saboda haka a ƙasar Hausa ba wai kawai Hausawa ne kawai a ƙasar Hausa ba, domin akwai wasu wanda ke ba san wannan kalmar ba. Musamman mutane da suke da kudancin Najeriya suna ɗaukar duk wani mutum da ke arewa Bahaushe ne kawai. Wannan lamari ba haka ba ke. Kamar yadda yake a kudu, akwai inda suke da sauran yaruka kuma suna amfani da yare guda wurin ɗabbaka wato zance ko kuma cuɗanya tsakanin su. That notwithstanding, it's very interesting one. We're going to also ask her so that we make this very discussion a very robust one, especially when it has to do with very important topic like this. So bari sake komawa gefe na na dama, kana kuma mu gabatar da bakonmu na gaba.
Da farko dai sunana Suleiman Saliu, wanda kuka fi sani da Gamsisi.
Okay. Okay, what do you do for a living? Me kake a rayuwa?
Eh, to. Ni dan buge-buge ne kawai. Malam buga na buga na ne sai dan waƙa da yake ta dan tabawa ana dan kunce ɗaya biyu shine kawai.
Okay, kana waƙa kai ma?
Eh, ina waƙa.
That's very interesting. So bari mu fara tambayar da kanka. Me ake nufi da kalmar toshi a Hausa idan Bahaushe ce toshi?
Eh to, gaskiya kamar mu da muke nan cikin Taraba, Taraba ma Jalingo, ka san bana ce mu muna ji irin asalin Hausa can can ba. Bai dai in iya fassara maka me kake nufi da wannan magana. Don gaskiya ni kaina ban taɓa jin shi ba gaskiya, sai shi ne gaskiyan bayani.
That's very interesting. Okay, thank you very much. Mun gode. To, mun gode Suleiman. Ba matsala, dama dalilin da yasa muke irin wannan program ɗin shine a tunatar da mutane waɗansu kalmomi a cikin ƙasar Hausa wadda kai sun shige wa duhu wa matasa, musamman irin su Suleiman da kuma irin su Messi. Na san Messi ma ba ta jin Hausa. Therefore kaga dole ne a tunatar da su. Ba wai kalmar kawai a tunatar da su ba. Menene toshi? Sannan kuma zan so na fara tambayan Ahmad. Ahmad, ko kai ma, sorry, Bilal rather. Bilal, me za ka iya cewa a kalmar idan an ce Bahaushe ce kalmar wato toshi, me yake nufi da kalmar?
Eh to, gaskiya kalmar kamar yadda Malam Suleiman ya yi magana, ya ce bai san menene kalmar toshi ne ko toshi ne. So ni dai kamar yadda na ji ka faɗa, sai na ji kamar yana nufin kamar token, irin kyauta hakan nan. So ban san ko dai haka ba ne, amma dai haka instinct nawa ya bani hakan nan irin. So haka dai ne tana hakan nan.
That's true.
To ban san dai ko lallai haka ba ne.
Wannan haka ne. Bilal, Kalmar kamar yadda ka faɗa, instinct naka ya baka ita, wato it's actually idan an ce kalmar toshi ana nufin kyauta da namiji yake baiwa masoyiyarsa yayin da ya je fira. Kuma kalmar dama an jima zan zo in tambaye ku. But let me ask Mercy, Mercy Usman, The young writer.
Sir? Yes, sir.
Let's talk in English. Do you know what exactly it means by this word, toshi, in English language or your own dialect?
Okay. By his explanation.
By Good, yes, that's
Yes, it means love.
Okay.
Yeah.
Yeah.
That's what he means by
Did you actually mean love or the gift?
Yeah, love accompanying gift.
Given during Okay, accompanying gift.
Yes. When there's love, you out.
When there is love.
Yeah.
Yeah. Okay. You've been into love, maybe.
No.
Actually, did anyone anytime giving you anything that inspire your love?
Gifts, I think more especially the gifts I want as a lady. I think attention, respect, aside from flowers, money.
Okay.
Yes, I need respect, attention, and care. That's what I prefer in relationship.
All right. Okay. Some people feel it is important to give them valuable items like money, sometimes houses, cars, even the urgent care people do give is part of the gift we're talking about. Do you cherish people giving you valuable items apart from respect and the attention you made mention of?
Yes, everything you mentioned, yes, is valuable. It's good, it's beautiful. No, it depends on the person you are giving that to.
Okay.
Yes. If the person means so much to you, you can give the person house, you can give the person anything you feel like, free trips, anything specialty, you can treat that person.
That's right.
It's not bad.
Alright, mun gode da kuka ci gaba da sauraron mu har zuwa yanzu. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karkare. Mun gode, a ci gaba da sauraron mu. Alright, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Yes, about the 2K, urgent 2K. Ah, fine girl. Why? You're too beautiful to be asking of 2K. You should have something doing. Yeah, like me, I sell bedsheet in school as a student, and they patronize me. As a lady, if you are in school, elder, anywhere, you can do your business and get your money. But if it's urgent, yeah, when I talk about urgent, maybe it's emergency, you can ask for that one. So, but let it not be your priority every day.
Habit, yeah,
Let it not be your habit. You understand? Yes. You are too beautiful for that. Have some steez.
Thank you.
Yes, as a girl, you need to understand, be yourself.
Thank you very much.
Be yourself, be good. So that even him, if you ask for, let him be the one to ask for urgent 2K.
All right,
and then you deliver. I think that is all.
Alright, mun gode da kuka ci gaba da sauraron mu har zuwa yanzu. Yanzu za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu karkare. Mun gode, a ci gaba da sauraron mu. Alright, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci yadda muka zagaya muka tallata muku hajar ku. A yanzu za mu gabatar da Suleiman. Suleiman, kai an taɓa baka irin ɗan wajen 2K ɗin nan as in gift haka nan from any lady?
Eh to gaskiya na taɓa samun sau ɗaya.
Sau ɗaya?
Sau ɗaya.
Okay. Alright.
Gaskiya.
How did you feel then?
Kai, gaskiya na ji daɗi sosai.
Okay, as in kai ma an maka.
Ah, sosai. Ka san abun da ina irin abu zama kamar surprise ɗin baka yi tunanin za a maka ba shi ya kama za ka ji daɗi sosai gaskiya.
Alright.
Eh, na ji daɗi gaskiya sosai sosai.
Okay, to me shawarinka kuma ga samaruka da suke zuwa wurin yaran mata fira, waɗanda ba sa kyauta kwata-kwata? Ka san irin wancan akwai 'yan banzan marowata, ka gane?
Kai, ina gaskiya suna yawa ai.
Allah ko?
Allah wallahi suna yawa. Don ka san Aka ce, ka gane, in dai kana so a so ka. No, akwai wanda suke son gaskiya, amma ko kana son gaskiya ya kamata kai ma kai, ko ba gaskiya ba? Idan kai sai ga soyayyan yana ƙaruwa. Kaman shuka ne irin na rani, na san babu ruwa sai ga ya bushe.
Gaskiya ne.
Eh, duk da so amma sai ga ya koma ya bushe.
Alright, thank you very much.
Sa ruwa sai ga ya tashi har ya baka abun da kake so.
Okay, thank you.
Zuwa aure.
To mun gode gaskiya, tare da fatan Allah sa guys kuna ji, ya kamata ku rinƙa yin kyauta. Matuƙar mutum yana da shi, yana da kyau a ba da, domin bayarwa yana taimakawa. Amma kuma ke mace da ke karɓa, kar ki ɗauka ya zamanto bayarwa kullum ɗin ya zamanto ko habit naki, kamar yadda wato Mercy Ruben Usman ta ce, ya zamanto habit naki kullum ki rinƙa kyauta, ba girman ki ba ne, kuma ya kamata kuma ku rinƙa ba da kyauta. Na faɗa na ce ku saka mana a comment section. Shin ni na ce maza sun fi mata ba da kyauta tukuici lokacin da ake soyayya, ko in ce toshi. Amma kuma kalmar toshi ɗin tana nufin cewa namiji ne idan ya zo fira wurin mace ya ba da, amma kuma me yasa ku mata ba kwa badawa? A yanzu za mu ƙarƙare da Bilal. Bilal, a ƙarshe me shawarinka ga mata da ake ba su kyauta suke renawa? Kuma ya kake ganin zai kawo ƙarshen, ko in ce mata da suke rena wato kyauta ɗin nan, domin ɗazun ka yi magana ɗin?
Gaskiya shawaran da zan ba wa mata masu raina kyauta, kasan ya kamata a ce mutum ya zama self-contented hakan nan.
Yeah.
Irin ko ka yi accepting na little da aka baka. So in ka yi, wani zai iya faranta mishi ko ya ƙara. Ko Allah ma in ya maka abu, Ka gode mishi Yawwa.
Ka gode masa. sai ya ƙara. Eh mana, la in shakartum la azidannakum.
To wannan haka ne.
Na gane.
Shawaran da ya kamata kuma abin da ya kamata mu faɗa musu kenan.
To.
Shawaran shi kenan.
In a last word, kana da wani shawari da za ka bayar wa su kuma 'yan uwa samarika kamar yadda Suleiman ya ba da?
Eh, gaskiya ka san akwai samari marasa kyauta, marasa yin kyauta. So shawaran da zan ba su, yadda za su yi kaman su sa soyayyansu da shakuwa da sauran abubuwan da a soyayya, ya kamata suna kyauta.
Ok, mun gode tare da fatan Allah komar da ku gida lafiya, domin mun ji daɗin yadda muka kawo wannan shirin zuwa wannan lokaci, kuma mun san cewa ya fahimtar da mutane, ya nishaɗantar da su, kana kuma an samu abin da ake buƙata na wurin tattaunawa domin gyara cikin al'umma a gudu tare a tsira tare. Wannan kalma ta toshi, kar ku mance da ita. Kuɗi ne, kyauta ce wadda masoyi ke ba wa masoyinsa ko wadda masoyiya take bai wa masoyinta. Ba wai kawai kalma ce wadda take nufin cewa namiji ya ba da kyauta wa maza kawai ba. Amma dai an fiye ta'allaka shi a kyauta da namiji ke badawa yayin da ya je fira, kamar yadda wato ainihin Malam Lamarana ya faɗa mana ɗazu. Yawanci maza ne suke kyauta idan suka tafi fira, domin mata ba sa zuwa wurin mazaje fira a ƙasar Hausa. Thank you very much. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri tare da haziƙan matasa haka ɗin nan, baƙonmu Bilal da Messi da kuma wato Suleiman. Muna godiya tare da fatan idan na sake gayyatan ku shiri haka akan matasa, musamman kan irin kalmomi da wasu ababuwa a ƙasar Hausa, za ku zo mu sake tattauna tare da ku.
Yeah, insha Allah za mu zo.
A sai dama kina jin Hausa.
Yes, ina jin Hausa amma dai ɗan kalilan ne ko?
Okay.
Yeah, da kaɗan kaɗan ake iyawa ko?
Yeah.
So I love the program and I keep on encouraging, like I said, and it's building us all. Yes, to learn from each other.
That's right.
And let the society be built through us.
That's right.
Yeah. Thank you very much, sir.
Mun gode. Sai
Eh, to gaskiya na gode da gayyata na da aka yi a nan. Dan na ji daɗi da na zo na ɗan karu da wasu abubuwa, and kuma na san mutane da suke kallon mu su ma za su karu su amfana da wasu abubuwa.
Wannan haka ne.
So na gode sosai gaskiya.
To muna godiya tare da fatan Allah kuma da ku gida lafiya. Sai kuma me za ka ce a ƙarshe, Suleiman?
Eh, gaskiya na A, sau ɗaya Samu zuwa na nan na karu.
Ka ce kai sau ɗaya aka taɓa baka tukuici kyau.
Don ka san yanzu da a ce wani gu na je aka ce min toshi sai in zare ido ko in gane ma Yes, Yanzu na zo na karu, na san mene kalmar toshi, kuma abu ne wanda da muna kanta ma kuma muna ba da ita.
Mana. Yes, haka ne. To muna godiya tare da fatan Allah mai da kowa gida lafiya, ko kuma Allah sa ku ci gaba da sauraro kuma ku ci gaba da yin toshi. Sa'annan ku 'yan mata, da Allah kar a ɗauki toshi ya zamanto abu ne wanda yake wajibi. Idan namiji bai yi ba, a rinka ɗaga ƙafa, domin kuwa ya kamata a ce ana girmama kowa, ana son juna. Allah ya taimake mu, Allah ba mu haɗin kai, Allah ba mu soyayya ta gari wanda yake kowa da so juna. Okay, mu bar ku lafiya sai wani lokaci. Thank you, bye bye.
Bye.